Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Firgita sosai Sumi ta yi, da sauri ta ja da baya ta manne a jikin ginin ɗakin. Nan take hawaye suka sauko mata. Mas'ud ya shigo cike da yanayin firgita, sai kuma ya fashe da dariya. Yana nuna wa Sumi yatsa. "Matsoraciya kawai," ya faɗa cikin dariya. Bai jira ta yi magana ba ya yi mata kiss, da sauri ya fita daga ɗakin yana faɗin, "I love you so much, baby." Sauke numfashi Sumi ta yi tare da share hawayenta, cike da takaicin Mas'ud, wato shi dai kenan ba zai canza ba. Duk nasihar da Umma ta musu da kuma abbanta, amma shi sam ya yi biris ko? Shiru ta yi sannan ta ce, "Zan yi maganin ka wallahi." Tana gama faɗa ta fita ta bar ɗakin. Kicin ta nufa ta fara shirya abincin rana. A garin Borno, Minat da Anas ne zaune a dining table suna karin safe. Anas ya ƙura mata ido yana kallonta, ita kuwa ta soke kai ƙasa tana murmushi. Anas ya ɗan yi ajiye cokalin da ke hannunsa yana kallon Minat ya ce, "Dear, wai yaushe zaki daina kunya na ne? Yau fa kwanan mu 3 da aure, amma kullum ke ce cikin noƙe kai. Hakan fa ya fara damuna. Wallahi ni mutum ne mai son soyayya. Ya dace a ce kina sakewa da ni. Please, don Allah, ni dai a daina kunyar nan haka. Na gaji." Ya rufe bakinsa, yana rufe bakinsa Minat ta ja plate ɗin abincinta da murmushi ta bar dining table ɗin da gudu ta nufi ɗakinta. Anas ya bi ta da kallo yana murmushi. "Ikon Allah, kin ga ki zo nan, dawo abinki, na daina maganar tunda ba kya so." Kafin ya ƙarasa maganar tuni ta shige cikin ɗakinta. Anas ya yi dariya yana girgiza kai. Minat kenan, uwayen kunya. Shikenan daga magana sai ki tashi ki bar guri? Ni kaina bana jin daɗin cin abincin nan idan ba kya kusa da ni. Ɗan murmushi ya yi kaɗan wadda ya ƙara bayyana kyansa, sannan ya ci gaba da cin abincinsa. Zuciyarsa cike da rashin jin daɗin kunya irin ta Minat. A ce mace ko lafazi mai daɗi ba za ta iya furtawa mijinta ba. Idan ka ji ta yi magana to sai dai Allah ya kai ka lafiya, sai kuma to da a'a, shi kam wannan abin na damunsa. Minat tana shigewa ɗaki, tsalle ta yi tana murna. Farin ciki fal a cikin zuciyarta, tana son yadda Anas yake mata kalaman soyayya, amma ita ta rasa yadda za ta yi ta masa reply. Bayan wasu awanni, ƙarfe 3:30 na yamma, Minat tana kicin tana girki, ta jiyo sallama a waje. Da hanzari ta amsa tana faɗin, "Ina zuwa." Wanke hannunta ta yi sannan ta fito. Wata matashiyar budurwa ta gani zaune a falo tana cin cingam. Da ganinta ka san 'yar gayu ce, tun daga yanayin shigarta har zuwa yanayin fuskarta. Ƙarasawa Minat ta yi ta zauna suka gaisa, sannan budurwar ta ce, "Sunana Bilkis, ni ƙanwar Anas ce, bai sanar da ke zuwa na ba ne?" Ta ƙarasa maganar da tambaya. Minat tana murmushi ta ce, "Allah sarki, wallahi bai faɗa min ba. Sannu da zuwa, bari na kawo miki ruwa ko?" Tana gama maganar ta miƙe tsaye. "A'a, ki bar shi kawai, ai a nan zan kwana. Zan yi sati ɗaya a nan ko kwana 5." Ta ƙarasa maganar tana fari da ido, tare da ƙara tauna cingam ɗin da ke cikin bakinta. Minat ta ce, "To sannu da zuwa, kawo jakarki na kai miki ɗaki, biyo ni mu je." Minat ta karɓi jakar da ke hannun Bili, sannan Bili ta biyo bayanta suka ƙarasa ɗakin baƙi. Minat ta ajiye mata jaka tare da cewa, "Wannan shine ɗakin ki." Ta faɗa tana murmushi bayan ta ɗago kanta tana kallon Bili. Bili ta ce, "To shikenan, na gode." Minat tana murmushi ta ce, "Ba komai, bari na kawo miki ruwa." "To shikenan," Bili ta faɗa tana fari da ido. Minat ta fita ta je ta kawo mata ruwa, sannan ta ce ita za ta koma kicin, sai ta gama aiki za ta zo su yi hira. Bili ta ce, "To shikenan." Nan Minat ta fita ta koma kicin. Bayan fitarta, Bili ta yamutsa fuska tana kallon ƙofar da Minat ta fita.
A hankali bakinta ke furta, "Wannan da ganinta za ta yi sauƙin kai, zan koya mata hankali. Let me start my mission." Minat da ta gama abincinta ta shiga ɗaki ta yi sallah, sannan ta zauna tana lazumi. Bilu kuwa ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta fito ta caɓa wata irin kwalliya mai matuƙar kyau, ta ɗauko wasu ƙananan kaya ta saka. Ta matse jikinta sosai, sannan ta dawo falo ta zauna tana kallon TV. Minat kuwa tana ɗakin ta zaune, bayan ta gama lazumi tana zaune ta manta lokacin dawowar Anas yayi. Bata tashi ta yi wanka ba. Ƙarfe 5:40 Anas ya turo ƙofar falo ya shigo. Billy tana zaune a gurin, ta yi saurin miƙewa tana kallonsa tana murmushi. Sai da gashin jikin Anas ya tashi, sam ya ji wani abu a cikin zuciyarsa. Kallon Minat yake mata yana washe baki, sai da ya ji ta ƙara cewa, "Yaya, sannu da zuwa." Sannan ya lura da ko wace ce. Ya ɗan ɗaura fuska yana noƙe kai domin ya ji kunya. "Yauwa sannu, yaushe kika zo ne?" Cike da kissa da kisisina Billy ta ce, "Ɗazun nan, ban jima ba." Minat tana cikin chatting ta jiyo muryar Anas a waje. Da hanzari ta rufe data sannan ta fito falo. Ganin Billy a tsaye kusa da Anas sai da ta ji gabanta ya faɗi. Ta yi saurin ƙarasa gurinsa tana murmushi. "Sannu da zuwa." Anas ya ce, "Yauwa." Sai kuma ta yi shiru. Ta ƙi yin magana. Billy ta yi saurin miƙa hannunta za ta karɓi jakar Anas. Anas kuwa ya yi saurin janyewa yana murmushi. Ya ce, "A'a, ki bar shi kawai." Minat ya miƙa wa jakar sannan ya ce da ita, "Mu je ciki ko?" Ta juya tana tafiya tana mamakin yadda Billy ke yi wa Anas murmushi. Wani irin kishi take ji. Anas ya biyo bayanta suka ƙarasa cikin ɗaki. Ta ajiye jakar a mazauninta. Anas ya zauna kan gado tare da sauke numfashi yana dafe kansa. Ya dubi Minat da ke tsaye a kansa. Ta soke kai ya ce, "Ki je ki kawo min abinci na, wallahi yunwa nake ji." Minat ta ce, "To." Tana sauri ta fita daga ɗakin. Anas ya bi ta da kallo har ta fita sannan ya yi murmushi. Minat kenan. Cikin kicin Minat ta nufa ta ɗauko masa abincinsa ta kawo masa ɗaki ta ajiye a gabansa, sannan ta je ta ɗauko lemo mai sanyi da ruwa ta kawo masa. Saukowa ya yi daga kan gado ya buɗe abincin ya fara ci. Minat tana zaune kusa da shi. Anas ya lura da yanayin bakinta kamar tana son ta yi magana amma ta kasa. Bayan ya haɗiye lomar da ke cikin bakinsa, ya sauke murya ya ce, "Minat, me kike son faɗa ne?" Da sauri Minat ta ɗago kanta tana kallonsa da mamaki. Ya aka yi ya san tana son ta yi magana? Anas ya gyaɗa mata kai. "Uhum, ina jinki." Minat ta soma rawar murya kamar marar gaskiya. Dama tambayar ka zan yi. Na ce me tsakaninka da Billy? Ko kuma in ce me matsayin Billy a gurinka?" Anas ya yi murmushi, "Amma kuma shine kika kasa faɗa?" Anas ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Bilkis ‘yar ƙanwar mahaifina ce. A gidanmu take zaune, ta kammala digiri ne a yanzu. Aiki take jira. Su umma na sun so su haɗa mu aure da ita, amma ni sam na ƙi na amince, na ce sai ke, domin ke ce zaɓina." Minat ta ɗago kai ta kalle sa. "To me ta zo yi a gidan nan?" Anas ya zaro idonsa da mamaki. "Ikon Allah, yarinya ta zo gidan yayanta kuma har da wani tambaya? Ke dai kawai ki ce min kishi kike." Minat ta yi murmushi. "A'a, ba wani kishi. Kawai dai gani na yi ta yi wata shiga da bata dace ba." Anas ya harare ta cikin wasa. "Au, ka ji min 'yar sa ido, ina ruwanki da shigarta? Ba fa jimawa za ta yi a gidan nan ba da har za mu tsaya muna tattaunawa a kanta ba. Hajiya ta ce min ba za ta wuce sati ɗaya ba, don haka mu bar wannan maganar." Ledojin da ya shigo da su ya kalla ya ce, "Ɗauko min ledojin can." Minat ta sa hannu ta janyo ledan. Anas ya ce, "Buɗe ki gani." Minat ta sa hannu ta fara buɗewa. Wasu ƙananan kaya ne masu bala'in kyau da kuma rigar bacci kusan guda biyar.
Irin masu shara-sharan nan. Minat ta ɗaga rigar baccin sama tana kallo. Ni kam ba zan iya saka waɗannan ba, sai ka ce wata 'yar iska? Anas ya yi dariya. Cap, lallai Madiya kina da abin dariya. A gidan mijinki fa kike, wa zai ganki in ba ni ba? Minat ta mayar da kayan a leda. Gaskiya ni ba zan iya sakawa ba. Ni ko a gida bana saka ƙananan kaya. Anas ransa ya ɗan ɓaci amma sai ya danne yana murmushi. Shi kenan, sai ki sadaka da su, ni dai na riga da na siyo kuma ba zan mayar ba. Minat ta yi murmushi sannan ta tashi ta saka kayan a cikin drawer ta dawo ta zauna. Anas ya ci gaba da cin abincinsa. Jama'a, a nan za mu dakata. Minat ta yi murmushi sannan ta tashi ta saka kayan a cikin drawer ta dawo ta zauna. Anas ya ci gaba da cin abincinsa. A Kano, ƙarfe 6 daidai Mas'ud ya ja parking a cikin harabar gidansa. A hankali ya fito daga cikin motarsa, jikinsa ba ƙwari saboda gajiyar aiki. Ya ƙarasa cikin falo, sallama ya yi ya ji shiru. Ya ƙara yin sallama kusan sau uku ya ji shiru. Murmushi ya yi ya nufi ɗakin Sumi. Tun daga bakin ƙofa yake jin sautin kukanta tana faɗin, "Wayyo Allah cikina." Tura ƙofar ɗakin ya yi ya shiga. Kwance ya same ta akan gado tana murje-murje ta dafe ciki. Tunowa ya yi da abin da ya mata kafin ya fita. Dariya ya fara yi yana faɗin, "Yarinya wa zaki tsorata? Ai ni yanzu na gane ki. Daman na san ba za ki yi haƙuri ba sai kin rama. To idan kin gama game ɗinki, ki je ki ɗauko min abinci na, ni zan shiga toilet na watsa ruwa." Ya ƙara fashewa da dariya yana ƙoƙarin cire kayansa. Sumi kuwa har a lokacin murza ciki take tana kuka. "Wayyo Mas'ud, don Allah ka taimaka min, cikina zai fashe, zan mutu." Mas'ud ya ƙara fashewa da dariya. Ya fashe mana, sai na ga 'ya'yan cikin da ke cikinsa, na ga 'ya'ya nawa zaki haifa mun. Ya ƙara maganar da dariya yana gama faɗa ya nufi toilet. Sumi kuwa abin sai ƙaruwa yake tana kuka. "Mas'ud, wai ko baka da imani ne? Na fa gaya maka cikina ke ciwo." Ta ƙara fashewa da kuka. Mas'ud ko kula ta bai yi ba, ya shige toilet ya rufe. Tana kwance saman gado sai murje-murje take. Tun tana kuka har kukan ya daina fita saboda zafin ciwon cikin. A hankali ta daina motsi. Mas'ud yana wanka a cikin toilet ya daina jin kukanta ya yi murmushi. Bayan ya gama wanka ya fito ya same ta kwance a kan gado. Yana kallon ta ya ce, "To, daga kuka kuma sai bacci. Ba za a ɗauko min abincin nawa ba kenan." Ya ji ta masa shiru ba magana. Ya yi murmushi ya ƙarasa bakin drawer ya janyo jallabiyansa ya saka. Sannan ya dawo ya zauna kusa da ita yana murmushi. "Rabin raina, ki yi haƙuri ki tashi ki je ki ɗauko min abinci na." Ya ƙara jin shiru ba amsa. A hankali yake kallon ta ya ga ko motsi ba ta yi. Hannunta ya riƙo ya ji hannun rau da zafi, kuma hannun ya saki ba wani alamar motsi. Gabansa ya faɗi ya ƙara ɗago ɗayan hannun ya ji ko motsi ba ta yi, ya saki hannayen ya ga sun zube ƙasa. Gabansa ya ƙara faɗuwa. A hankali ya kai hannunsa kan hancinta ya ji ba ta numfashi. Wata irin ƙara ya saka yana kiran sunanta tare da jijjiga ta, amma ko alamar motsi babu. Tuni hawaye suka gangaro mata cike da firgita. Ya tallabo ta yana faɗin, "Sumi, don Allah kar ki mutu, wallahi na ɗauka da wasa kike wannan ciwon cikin, don Allah ki tashi." Ya ga ko motsa hannunta bata yi ba. Da sauri ya nufa mota da ita. Yana zuwa ya saka ta a gidan baya tare da kwantar da ita, sannan ya zagayo a firgice ya shiga motar ya kunna ya nufi asibiti. Wani irin mahaukacin gudu yake kamar zai tashi sama, yana juyowa yana kallon Sumi da ke mazaunin baya a kwance. Duk gumi ya karyo masa yana hawaye. Ya tsorata sosai, yau gashi sanadin wasa da so yana ƙoƙarin rasa matarsa. Gudu yake yana kallon titi. A hankali ta soma buɗe idonta cikin kisa tana leƙensa, sannan ta miƙe zaune Tana gyara gashin kanta cike da gadara. Ni dai ka rage gudun nan, kar mu je mu mutu, domin ni ban shirya mutuwa yanzu ba. Wannan uban gudu haka sai ka ce masu shirin zuwa lahira. Kamar a mafarki ya jiyo maganar Sumi, da ƙarfi ya juyo suka yi ido huɗu. Tana zaune a mazaunin baya ta yi wani irin zaman gadara. Da ƙarfi Mas'ud ya ja birki sai da ƙura ta tashi. Sumi ta yi murmushi tana kallon sa. Meye kuma na jan birki? Ka ƙarasa da ni asibitin mana. Allah wallahi kaina na min ciwo. Har a lokacin Mas'ud kallonta yake cike da mamaki. Zuciyarsa ta ɗau zafi sosai. Da ƙarfi ya fito daga cikin motar, ya zo ya buɗe gefen da Sumi take ciki da hargowa ya ce, "Get out. Ki fito min daga mota." Sumi ta ƙara gyara zama a cikin motar tana kallon sa cike da mamaki. To, ikon Allah, daga wasa sai kuma abu ya zamo na fushi, ni kan ba inda zan je. Ni da motar mijina? Zuciyar Mas'ud ta ƙara ɗaukar zafi. Da ƙarfi ya sa hannu ya janyo ta ya fitar da ita. Sumi ta fisge hannunta cike da masifa. Meye haka ne wai? A bakin titi zaka wulaƙanta ni? Ta ƙarasa maganar tana kallon mutanen da ke wucewa ta gurin, ko damuwa da ita ba su yi ba. Cike da zafin rai Mas'ud ya ce, "An miki wulaƙancin, ni zaki raina wa hankali? To ki je gidanku sai na neme ki." Gaban Minaj ya faɗi tana kallonsa cike da mamaki. Muryarta ta soma rawa. "Mas'ud, ni ce fa, Suminka fa. Anya kana cikin hayyacinka kuwa?" Mas'ud ya daƙa mata tsawa. Na ce ki je gidanku, wallahi bana buƙatar na sake ganin ki a yanzu. Muguwa azzaluma. Ya ƙarasa maganar yana kuka. Wasu sabbin hawaye suka ƙara sauko masa. Sumi ta dafe ƙirji, zuciyarta ke harbawa kamar za ta fashe. Cikin zafin zuciya ta ce, "To sai me idan na je gidanmu ɗin? Idan ma ka yi zuciya ka sake ni mana. Kai ne kaɗai namiji? Ai kai ka fara. Ni kuwa kai ka fara, ni kuwa ramawa na yi. Shikenan sai ka ɗau zafi?" Mas'ud ya ɗaga hannu zai wanke ta da mari, sai kuma ya fasa. Yarfar da hannun yayi yana hawaye, yayi saurin janyo ƙofar motarsa ya shiga ya bar gurin. Kuka take tana kiran sunan shi, amma ko juyowa bai yi ba. Ficewarsa yayi. Durƙusawa ta yi a gurin tana kuka cike da nadamar abin da ta yi wa Mas'ud. Me yasa na masa haka? Me yasa muke ƙuntata wa junanmu? Ya kamata mu bar wannan wasan domin kar wata rana wani ya zo ya cutu. Duk a zuci take wannan zancen, a fili kuwa tana kuka ta ce, "Wallahi ba inda zan je. Gidansa zan koma, ko da kuwa zai kashe ni." Da sauri ta tashi ta tari mai napep ta shiga. Suna cikin tafiya ita da mai napep tana kuka ta ciro wayarta ta fara kiransa, amma ya ƙi ɗauka. Mas'ud kuwa direct gidan Umma ya wuce. Bayan ya ƙarasa yana shiga ya tarar da Umma zaune a falo. Yana hawaye ya ƙarasa gurinta. Tun bai zauna ba yake faɗin, "Umma, wallahi Sumi bata canza ba. Wallahi kashe ni take son yi." Wayarsa ce ta yi ringing, da sauri ya ciro wayar yana dubawa ya ga ita ce take kira. Ya nuna wa Umma wayar. "Umma, kin gani ko? Ita ce. Wallahi ita take kira. Ba zan ɗauka ba, wallahi ba zan ɗauka ba." Da ƙarfi ya watsar da wayar a ƙasa sai da ta tarwatse. Ya ci gaba da cewa, "Sumi wawiya ce, bata san meye so ba. Kwata-kwata ta kasa riƙe amanar aure. Umma, mutuwa zan yi." Sambatu ya shiga yi kamar wani zautacce. Umma ta tsorata sosai, duk hankalinta ya tashi. Ta ma rasa me za ta ce masa. Miƙewa ya yi zumbur yana tangaɗi kamar wanda ya sha giya, ya nufi ɗakin Umma yana ci gaba da sambatunsa. Sai bayan ya shige ɗakin sannan Umma ta tashi ta je bakin firij ta ɗauko ruwa mai sanyi sannan ta nufi ɗakinta. Turo ƙofar ɗakin ta yi, yana kwance a kan gado yana kuka. Mummy ta ƙarasa kusa da shi ta zauna a hankali ta kira sunansa. Ya ɗan dakatar da kukansa sannan ya ɗago kansa. Umma ta miƙa masa gorar ruwa. "Karɓi ka sha, Za ka samu sauƙi a cikin zuciyarka. Sannan ka riƙa yawaita furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya karɓi gorar ruwan ya sha sosai kamar wani mai jin ƙishi. Sai da ruwan ya sauka masa maƙogwaro ya riƙa tari. Umma ta sa hannu tana dukan bayansa kaɗan-kaɗan tana shafawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake furtawa a hankali a cikin bakinsa har ya samu zuciyarsa ta soma sanyi. Sannan ya ɗago kansa ya kalli Umma, ya sauke muryarsa ya ce, Umma, Sumi muguwa ce wallahi, bata da tausayi. Sai a lokacin Umma ta san da cewa ya dawo hayyacinsa. Sauke numfashi ta yi sannan ta ce, me Sumin ta maka ne? Nan Mas'ud ya gaya mata duk yadda aka yi, amma shi bai faɗi nasa laifin ba. Ran Umma ya ɓaci sosai da jin abin da Sumi ta yi. Cikin ɓacin rai Umma ta ce, ka yi daidai da ka kora ta gidansu, tunda ita faɗan mutane baya mata. Wallahi ni da ma sakin shegiya ka yi, don wallahi ba zan lamunci ta illata min kai ba. Kai kaɗai nake da shi a duniyar nan. Mas'ud yana hawaye ya ce, Umma, ba zan iya sakin Sumi ba wallahi. Sumi wani ɓangare ce na jikina. Idan na rabu da ita to tabbas zan nakasa kuma na zamo marar amfani. Da sauri Umma ta girgiza masa kai tana hawaye. Kalaman da Mas'ud ya faɗa ya sa ta ƙara jin tausayinsa. Tabbas yaronta yana son Sumi sosai. Umma ta ɗan sassauta muryarta ta ce, na san ba za ka iya rabuwa da Sumi ba, amma zan yi mata horo mai tsanani wanda zai saka ta yi nadama sosai akan abin da ta aikata. Zan kira mamanta na sanar da ita komai akan abin da ya faru, domin na san da cewa idan ta je gida ba za ta gaya musu gaskiya ba. Jama'a, a nan za mu dakata.